بالله السميع الأليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi masu kallonmu da sauraronmu ta wannan tasha mai albarka Sunna TV, ina mana gaisuwar addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa ta cikin wannan shiri namu mai albarka na Halin Mutum Sabulun Wankansa, shirin da muke tattaunawa akan halaye da ɗabi'u da ya kamata a samu musulmi da su. Addinin Musulunci addini ne da ya ginu akan abubuwa kamar haka. Akwai al'aƙa'id, abin da ya shafi ƙudurce-ƙudurcen zuciya game da Allah, game da mala'ikunsa, game da littattafansa, game da manzanninsa, game da ranar lahira, game da ƙaddara, da sauran abubuwa da ka iya shiga ƙarƙashin wa'innan al'usulu sitta. Sai kuma janibi na al'ibadat, wato ibadoji, wanda ya ƙunshi duk wani aiki da mutum zai aikata don neman kusanci da samun fada da samun yarda a wajen Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya haɗa da ababen da suke na farillai kaman salloli biyar, kaman azumin Ramadan, kaman zakka, kaman aikin hajji, da sauran ayyuka da kalmomi da ɗan adam yake furtawa ko yake aikatawa don neman kusanci a wajen Ubangijinsa subhanahu wa ta'ala. Daga nan sai ɓangaren mu'amalat, wanda suka shafi yadda mutum zai gudanar da rayuwansa, ɗan kasuwa ne, ma'aikaci ne, mai sana'a ne, miji ne, uba ne, ɗa ne, matar aure ce, maƙwabci ne, abokin aiki ne, sana'a ne, ɓangaren abin da ya shafi janibin siyasa tsakanin shugabanni da mabiyansu, wato talakawa. Sannan sai ɓangaren ladubba na rayuwa wanda za su ƙara wa addinin mutum kwalliya. Wayannan su ne abubuwa guda biyar da idan ka haɗa su, su ne ake ce ma addini. Muna roƙon Allah Ta'ala ya datar da mu.
To muna tattaunawa akan janibi na al'akhlaƙu, wato halaye da ɗabi'u, wanda muna magana akan amana. Mun yi ta'arifi a darussan da suka gabata, mun yi magana akan ma'anan al'amanatu, sannan kuma mun yi magana dangane da dalilai da suke nuna ainihin abin wato amana cikin Alƙur'ani, cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ji aqwal, wato zantuttuka na malamai magabata dangane da abin da ya shafi amana. To yau insha Allahu abin da za mu fara tattaunawa a kai shine magana akan fawa'idul amana, fa'idoji na amana. Idan an ce fa'idoji, shine alherai da nunannun ‘ya'yan bishiya da mutum zai tsinta a ƙarƙashin abin da ya shafi ita amana ɗin, irin alkhairai da mutum zai samu idan ya zamana mai riƙon amana. Akwai fa'idoji da yawa, amma za mu ɗauki wasu daga ciki saboda kiyaye lokacinmu. Na ɗaya daga cikin fa'idojin amana shine al'amanatu min kamalil imani wa husnil islam. Amana tana daga cikin cikar imani. Imanin mutum ba zai cika ya kai geji ba sai ya zanto mai riƙe amana. Maha'inci wanda bai da amana, to imaninsa tauyayye ne, imaninsa bai cika ba, bai kai geji ba, domin imaninka ba zai kai geji ba sai ka zama mai riƙon amana. Sannan amana tana daga cikin kyawun musuluncin mutum. Musuluncinka ba zai zama kyakkyawa ba sai ka masa kwalliya da riƙon amana. Kamar mutum ne idan ya ainihin abinan ya yi wanka ba zai yi kyau ba sai ya shafa mai, sai ya sanya riga da wando da hula, watakila har da rawani. Idan mace ce, sai ta yi make-up, ta yi shafe-shafe, ta shafa foda, ta shafa jambaki, ta shafa gazal ko jagira ko wani abu makamancin haka, wannan zai ƙara mata kyau. To haka musuluncin mutum ba zai zama kyakkyawa wanda zai burge ya kuma sa mutum ya samu sakamako a kansa a wajen Allah sai ya masa kwalliya da riƙon amana. Abin da zai nuna maka haka shine don mutumin da yake riƙo da amana, to hatta mutanen da suke raye da shi za su dinga nuna cewa musuluncinsa na gaskiya ne. A yayin da maras riƙe amana kuma za a dinga masa kallon cewa imaninsa ko addininsa ba cikakke ba ne ba. Daka idan muna son imaninmu ya cika ya kai geji, to mu zanto masu riƙon amana, amana ta zanto daga cikin halayenmu da ɗabi'unmu, mu sifanta da ita a kowane lokaci. Haka idan muna son musulunci mu ya zama kyakkyawa, wajibi ne mu ƙara masa kwalliya da amana. Wannan har ga Allah idan mun yi haka, to musuluncinmu ya zama kyakkyawa, wa bittali kuma zai sama mana tsira a gobe kiyama. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon yin haka. Na biyu, ya ƙumu alaiha amru sama'i wal ard. Ita amana a kanta ne lamarin sammai da ƙasai yake tsayuwa, ma'ana sama da ƙasa ba za su saitu ba, su tsayu daidai ba matuƙar babu amana. Idan babu amana, to komi taɓarɓarewa yake yi, komai addinin taɓarɓarewa yake yi, haka rayuwar taɓarɓarewa take yi, babu abin da zai tafi daidai sai da amana. Saboda haka amana tana da matuƙar muhimmanci ga rayuwar ɗan adam. Amana tana da gudumawa da take badawa wajen jin daɗin rayuwa ga ɗan adam. Kishiyan amana shine ha'inci, shi kuma yana rikirkita komi, yana ruguza rayuwa gaba ɗaya, yana lalata addini, yana lalata zamantakewa, yana lalata mu'amala, yana lalata kasuwanci, yana lalata siyasan al'umma. Ba wani ɓangare na rayuwa da ha'inci baya ruguza shi, yayin da amana kuma ita take gyara komi ya tafi daidai. Abu na uku shine hiya mihwaruddin wamtihanu rabbil alamin. Ita amana wato ita ce mazagaya kamar tirke, in ka ɗaure dabba to za ta dinga zagayawa ne tana ainihin kewaye tirken da ka ɗaure ta a jiki. To haka addini yake, yana kai komo ne, yana zagayawa ne ainihin abin a gefen amana. Kenan in babu amana to babu addini. Sannan kuma ita ce jarrabawa da Allah Ubangijin talikai yake jarraban bayinsa domin gwada imaninsu cewa cikakken imani ne ko kuma toyayyen imani ne. Idan ka yi failing a wajen amana, to ka yi failing a rayuwanka gaba ɗaya. Allah Ta'ala ya tsare mu. Sannan abu na huɗu, bil amanati yuhfazu dinu wal a'radu wal amwalu wal ajsamu wal arwahu wal ma'arifu wal ulumu wal wilayatu wal wisaya wal shahada wal qada wal kitaba. Da amana ne ake tsare addini. Idan babu amana, addini ba zai samu kariya ba, ba zai samu ainihin tsaro ba. Haka mutunci ba zai samu tsaro ya samu kariya ba, ya samu immunity ba, sai da ainihin abinan amana. Hakan nan dukiyoyi da ke hannun al'umma ba za su samu kariya ba, ba za su samu tsaro su samu security ba, sai da amana. Hakan nan jikkunan mutane, haka rayukansu, hatta ɓangarori daban-daban na ilimi da sannai ba za su samu tsaro cikakke ba sai da amana. In babu amana to ana iya rikirkita su. Hakan nan muƙamai na ainihin siyasa ko na aikin gwamnati ko wani abu makamancin haka za su samu tsaruwa ne idan akwai amana. Wasiyoyi da ake samu tsakanin al'umma, tsakanin ɗa da uba, ko tsakanin aboki da aboki, ko malami da ɗalibi, ko shugaba da talakawansa, da sauran ire-iren wa'innan, su ma za su samu tsaro ne su isa daidai da yanda aka yi su idan akwai amana. Shaida da ake badawa ko a kotu ko a wajen aure ko wani abu makamancin haka, ita ma shaidan za ta samu tsaro ne, ta samu kariya idan akwai amana. Alƙalanci da ake yi a kotuna da shari'u da ake aiwatarwa a ko'ina za su samu kariya ne su tafi daidai idan akwai amana. Kai hatta rubutu da ake yi, sawa'un rubutu ne irin na ofis-ofis na hukuma wanda ake rubuta takarda daga wane zuwa wane, ko takarda akan kaza da kaza, ko wani abu makamancin haka, ko rubutu ne da ake akan harkan addini ko wani fanni na ilimi, zai tafi daidai ne idan marubucin yana da amana ko marubutan suna da amana. Idan ba su da amana to ba za su kawo ci gaba ba, sai dai su kawo cikas. Wani abubuwa duka insha Allah idan mun je bayani akan majalat, fagagen da amana take shiga, za mu yi bayani akan su filla-filla. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana muwafaka. Abu na biyar, al'aminu yuhibbuhu Allahu wa yuhibbuhu nasu. Mutumin da yake amintacce mai amana, to Allah Maɗaukakin Sarki yana ƙaunansa, yana sonsa. Kako ɗan adam babu abin da ya fi so ya rabauta da shi irin a ce Allah Maɗaukakin Sarki yana ƙaunansa, yana sonsa. Sannan mutane ma za su so shi, domin don mai amana mutane suna ƙaunansa. Kuma ko da su ba masu amanan ba ne ba, ba sa son maha'inci, wanda suke ƙauna suke sonsa shine mai amana. Da haka amana tana iya ja maka soyayyar Allah, soyayyar Allah kuma tana ja maka samun yardan Allah.
Wanda yardan Allah ya mafi aljanna daɗi, sannan yana sanya ka ka zama duk mutane suna ƙaunanka. To a rayuwa aka ce kowa ƙaunanka yake, ai ka ji daɗi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Idan kana son wannan, to ka rungumi amana, ka zama mai riƙon amana. Na shida, min a'zami sifatil khuluqiyyati allati wasafa Allahu biha ibadahu almu'minin. Amana tana daga cikin manya-manyan sifofi na halaye da ɗabi'u da Allah ya sifanta bayinsa muminai da su. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Allah yana ba da sifofin bayinsa nagari bayan ya ce kada aflahal mu'minuna, lallai muminai sun yi nasara, sun rabauta. To daga cikin sifofin da suka biyo bayan wannan aya da ta tabbatar ma wa'innan muminai rabauta, sai Allah ya faɗa ya ce wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, su ne wa'inda suke dangane da amanoninsu da alƙawuransu suna masu kiyayewa, ba sa saba alkawari, sa'an nan ba sa cin amana, ba sa ha'inci, ba sa yaudara. Duk inda Allah zai sifanta muminai, to zai sifanta su da wannan. Wannan ya maimaito a aya ta 7 a Suratul Mu'minun, ya sake maimaituwa a aya ta 32 cikin Suratul Ma'arij. Allah ta'ala ya sa mu dace. Yana nuna mana cewa daga cikin sifofin da ya kamata a samu mumini da su, to akwai amana. Allah ta'ala ya sa mu dace. Abu na bakwai shine mujtama'un tafshu fihi al-amanatu mujtama'u khairin wa barakati. Duk al'umman da aka ce amana ya yaɗu a cikinta, ya zama halaye da ɗabi'u fitattu na membobi ɗaiɗaikun mutane na wannan al'umma, to wannan al'umma ta zama al'umma ce mai cike da alkhairi. Duk wani alheri na duniya ko na lahira ya tabbata ga wannan al'umma. Sannan kuma al'umma ce da take cike da albarka. Duk wani abin da ake ce ma albarka, to ya tabbata ga wannan al'umma da ɗaiɗaikunta suka sifantu da amana. Kenan mu al'umman musulmai muna da buƙatuwa izuwa ga amana don samun albarka a rayuwarmu, samun albarka ga makomanmu, samun alkhairi a cikin rayuwarmu da kuma makomarmu gobe kiyama. Idan da za mu daure kowane ɗaya daga cikinmu ya zama amini mai amana, amintacce, ba maha'inci mayaudari ba, to da za mu ga yadda za mu samu alkhairi a rayuwarmu. Dukiya za ta yawaita a cikinmu, lafiyanmu ma za ta inganta, zamantakewanmu za ta yi kyau, siyasanmu za ta yi kyau, tattalin arzikinmu zai bunƙasa, wabittali kuma zamanmu zai za ta yi ma'ana. Sannan kuma a lahira za mu kasance daga cikin mutanen da Allah zai kai su gidan aljanna, gidan ni'ima. Wannan su ne sifofi guda bakwai ko kuma fa'idoji guda bakwai wanda ba su kaɗai ba. Wannan mun taƙaita ne saboda ba da misali, amma wa'yannan fa'idoji da suke ƙarƙashin amana, idan da za a zauna a dinga lissafa su, watakila za a fi wata guda a kansu. Allah ta'ala ya samu dace. Abu na gaba, matashiyar magana ta gaba shine suwarul amanati, surori na amana. Abin da ake nufi da wannan matashiyar zance shine ida da ida ne, wane ɓangare ne a rayuwarmu amana take shiga. Shi ne malam ya ce hunaka majalatun wa suwarun tadkhulu fiha al-amana wa hiya kathira. Akwai fagage da kuma ɓangarori na rayuwa da amana take shiga cikinsu, kuma wa'yannan ɓangarori suna da yawa matuƙar gaske.
Za dai a faɗi wasu ne daga ciki, amma ba za su iya faɗuwa gaba ɗaya ba. Fal'amanatu babun wasi'un jiddan, domin ita amana babi ne mai faɗi matuƙan gaske. Wa asluha amrani, amma asalinta yana komawa ne zuwa ga abubuwa guda biyu. Abu na farko, amanatun fi huquqillah, akwai amana cikin haƙƙoƙin Allah. Wa hiya amanatul abdi fi ibadatillahi azza wa jalla, ita ce amanar da Allah ya ɗora ma bawansa cikin ayyukansa na bauta wanda yake neman kusanci da su zuwa ga Allah, yake amfani da su don ya samu kusanci da yarda a wajen Allahu subhanahu wa ta'ala. Wanda wannan ya haɗa da sallah, azumi, zakka, aikin hajji, karatun Alƙur'ani, ambaton Allah da sauransu. Sannan akwai wa amanatun fi huquqil bashari, sai kuma amana cikin abin da ya shafi haƙƙoƙin mutane, bayin Allah da kake raye tare da su, kake raye a cikinsu. Wa fi ma yali tafsilu ma yadkhulu tahtahuma min suwarin, cikin abin da zai biyo baya za mu ji bayani na abin da yake shiga ƙarƙashin wannan ɓangarori ko al'amura guda biyu. Za mu ji bayanin su filla-filla. Na farko, al'amanatu fi maftaradahu Allahu ala ibadi, amana cikin abin da Allah ya farlanta ma bayinsa. Yana daga cikin amana ko kuma abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka aminci, ya baka amanansa, shine ma'tamanahu Allahu ala ibadihi min al-ibadat, shine abin da Allah ya danƙa wa bayinsa amana a cikinsa na ibadoji, ayyukan bauta da za su yi domin neman kusanci da su wajen Allah, don neman dacewa da yardan Allah. Allati kallafahum biha, wanda Allah ya kallafa musu ita, ya ɗora musu ɗaukan nauyin wa'innan ibadojin. Sallanka da azuminka da zakkanka da aikin hajjinka da sauran ayyukanka na ibada da kake yi don ka samu yardan Allah, fa innaha amanatun, amana dai a kanka, i'tamana Allahu alaiha al-ibad, wanda Allah ya bayar da amanan su ga bayinsa. Wajibi ne su tsayi da su, wajibi ne ka yi sallolin nan guda biyar kuma ka yi su a kan lokutansu, sannan ka yi su kuma bisa sharuɗansu da ƙa'idojinsu, ka kuma cika rukunansu da wajibansu da sunnoninsu da mustahabbansu, duk ka yi su daidai. Sannan kuma ka dinga jin cewa wannan wani nauyi ne da Allah ya ɗora maka, kai ƙoƙarin sauƙi. Haka azuminka, haka zakkanka, haka aikin hajjinka, haka sauran ainihin abinan ayyukanka na ibada. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana muwafaka. Sai na biyu, al'amanatu fil amwali, amana cikin dukiyoyi. Wa min al'amanati, yana daga cikin amana ta ɓangaren abin da ya shafi dukiya, shine al'iffatu amma laisa lil insani bihi haqqun min al-mali. Shine duk wata dukiya da ba haƙƙinka ba ne ba, ba taka bace, mallakanka ba, sannan ba izini aka maka wajen ka sarrafa ta ka taɓa ta ba, wajibi ne ka kame kanka, ka kame hannunka daga gare ta. Kada ka ci dukiyan mutumin da dukiyar da ba taka bace ba, sannan mai ita bai yardan maka ka taɓa ta ba, to haramun ne ka taɓa wannan dukiyar. Idan ka taɓa ta, ka ci amanar Allah, ka ci amanar mai dukiyan. Ta kowace fuska ka taɓa wannan dukiyan, to ka aikata haramun, ka yi laifi a gurin Allah, ka ja ma kanka fushin Allah. Gobe kiyama sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kama ka.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu wa la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ya ku wa'inda kuka yi imani, kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku ta hanyar ƙarya, ta hanyar zalunci, ta hanyar ƙwace, ta hanyar ha'inci, ta hanyar yaudara, ta hanyar 419, ta hanyar sata, ta hanyar fashi da makami ko kidnapping, ko ta hanyar riba ko cin hanci, ko dai wata hanya daga cikin hanyoyin da shari'a ba ta yadda da su ba. Ce sai dai in ya zama ta hanyar kasuwanci ne wanda ya ginu a bisa yarjejeniya tsakanin ku da kuke wannan hulɗa ta dukiya. Saboda haka dukiya ko dai ta zama taka ce 100% mallakanka ne, shari'a ta baka izinin ka ci wannan dukiya matuƙar dai yadda za ka sarrafa ta hanya ce da Allah yadda da ita, ko kuma ya zama ta wani ne amma ya maka izinin taɓa ta, to ya halatta ka taɓa, matuƙar babu wannan to in ka taɓa ka aikata haramun. Allah ta'ala ya tsare mu. Da haka ba ana nuna cewa lokacinmu ya yi, da haka za mu taƙaita a nan. Insha Allahu idan mun je darasi na gaba za mu sake ɗorawa akan ainihin bayani dangane da amana cikin dukiya. Yanzu muna dakatawa a nan da fatan abin da muka yi muwafaka da daidai, Allah ya tara mu cikin ladan kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana, Allah ya arzuta mu da riƙe amana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa